بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi maza da mata, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ina farin cikin saduwa da mu a yau wannan rana ta Lahadi, wadda ta dace da 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1417 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Ina fatan haɗuwar da muka yi a wannan wuri, Allah ya sa duk abin da za mu ce ko za mu aikata ya dace da yardarsa, ya kuma dace da koyarwar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Al'amura guda biyu da mai gabatarwa ya ambata, abu na farko hijab, abu na biyu jihadi a musulunci da kuma tasirinsa wajen haɓaka ko ciyar da addinin musulunci gaba. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan al'amura abu ne mai zaman kansa wanda zai ɗauki lokaci mai tsawo idan za a yi magana a kansa. To don haka sai dai in nemi uzuri tun farko wajen masu saurare cewa su yi haƙuri da abin da za su ji na kowane ɓangare guda biyu ɗin, da kuma ɓangaren da ya shafi hijab da kuma ɓangaren da ya shafi jihad. Kuma ban sani ba wane ɓangare ya kamata a fara farawa da shi, ɓangaren hijab ko kuma ɓangaren jihadi. Wa ya kamata in baiwa alƙalanci? Hijabi abu ne mai mahimmancin gaske, ƙwarai da gaske, ga rayuwar 'ya mace musulma. Kuma idan za a yi magana akan hijabi, ba ta da bambanci da sauran maganganu kan kowace matsala ta addinin musulunci. Dole akan yi ƙoƙari a samu matsaya, a samu wani tushen magana da za a gina magana a kai, imma dai wata aya cikin ayoyin Alkur'ani mai girma ko hadisi cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana akan hijabi tana kaiwa ta komo ne akan ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani mai girma. Kowace aya da za ka samu ta yi magana akan hijabi, to bata kai waɗannan guda ukun ba. Ayan farko a cikin Suratul Nur, inda Allah ke cewa: "Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن", har dai zuwa ƙarshen "Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun". Aya ta biyu a cikin Suratul Ahzab, inda Allah ke cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Aya ta uku dai a cikin Suratul Ahzab, inda Allah ce: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Waɗannan ayoyi guda uku a kansu ne ake gina magana akan hijabi. Kuma idan an yi magana akan hijabi, tana ɗaukan ma'ana guda biyu. Imma ya zanto hijabi ana nufin kasancewar mace a gida ba tare da fita ba, in ba wani halin fita ya kama ba irin wanda shari'a ta yarda da fitarta. Na biyu, idan kuma za ta fita, a wani irin sutura ya kamata ta fita da shi. To gaba ɗaya magana kan hijabi da waɗannan ayoyi suka yi magana akan ɓangarori ne guda biyu: alakar mace tsakaninta da 'yan uwanta mata, wani irin kaya ya kamata ta bayyana a gaban 'yan uwanta mata, ko da ko mata ɗin ne, sannan matan kashi biyu ne. Irin yadda ya kamata ta bayyana a gaban 'yan uwanta mummunai ya sha bamban da yadda ya kamata ta bayyana a gaban matan da suke ba musulmi ba. To sannan kuma sai alakar ta tsakaninta da danginta, wata irin bayyana ya kamata ta yi a gaban mahaifanta ko yayyanta ko kannanta ko 'ya'yanta ko 'ya'yan mijinta, ko dai dukkan wani ɓangare daga cikin mutane waɗanda suke bai halatta ba auratayya ta gudana tsakaninsu da ita. Sannan wata irin fita ya kamata ta bayyana da ita a gaban sauran mutanen da babu alaka irin waccan da muka ambata a baya. A taƙaice dai, waɗannan ɓangarori ko waɗannan sasanni su ne sasannin da suka shafi hijab. To amma sai mu bi ayoyin dalla-dalla don kowanne mu rinka ciran abin da ya kamata mu cira a ciki, tare da neman goyon bayan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ko maganganun sahabbai ko tabi'ai idan hali ya kama, don bayyanar da ma'anonin waɗancan ayoyi guda uku. Farko, faɗin Allah ta'ala: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي. Abinda wannan aya take cewa, ya waɗanda suka yi imani, لا تدخلوا بيوت النبي, ku daina shiga gidajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta sauka ne bayan a farkon al'amari, kafin saukarta, sahabbai na zuwa gidan Annabi su maishe shi wurin hira. Idan an dafa abinci, waɗanda suke miskinai sun yi hijira daga Makka sun zo Madina, ba su da masauki, duk abin da aka dafa a gidan Annabi ya kawo su tare, kuma su zauna tare da cuɗanya tsakaninsu da matan Annabi. Ma'ana, matan Annabi suna kallon su, su ma suna ganin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba tare da an sanya tsari a tsakaninsu da matan ba. Akwai lokacin da waɗansu ma za su riga su shiga gida tun kafin a sauke tukunya daga kan wuta, suna jira don saboda a ba su rabon nasu na abinci da wuri, kar su ki zuwa da waje su je su rasa, ba su zo da wuri ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya don shafe wancan hukunci na shiga gidan Annabi da zama da mayar da wurin dandalin hira. Wannan ya faru ne a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri Zainab bintu Jahash. Lokacin da ya auri Zainab bintu Jahash, an zo an gayyato mutane walima, an ci abinci. To kuma Annabi na so ya kaɗaita shi da iyalinsa, kuma abokanan fira sun ki tashi su tafi, kowa ya zauna, ba wanda ya tafi. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, ku daina shiga gidan Annabi daga yau, illa an yi uzana lakum, sai fa in an yi muku izinin shiga. Duk wanda ya zo, ladabin shiga gidan mutum shine ka tsaya ka yi sallama. Idan ka yi sallama kuma ka nemi izinin shiga. Ansa sallama ba shi ke nuna an ce shigo ba. Illa an yi uzana lakum, sai fa in an yi muku izini, ila ta'amin, cewa ku zo ku ci abinci, ghaira nazirina inahu, amma ba a yadda ba ku zo ku zauna kuna jira abincin ya dahu a gaban idon ku, sai dai ku tsaya daga waje. Idan an kammala, an zuba, an ware muku naku a wurin ku daban, inda ba za ku yi cuɗanya da mata ba, Sai a yi muku izini a ce ku shigo, sannan sai ku shigo. Sai Allah ce walakin idza du'itum fadkhulu, walakin idza du'itum fadkhulu, idan an yi kiraye ku an gayyace ku to ku shiga. Fa idza fa'imtum fantashiru, idan kun gama cin abinci kuma to kowa ya kama nashi waje. Bayan ci zama ne sai gumi kenan. Ku ƙyale mai gida ya shakata ya samu sakewa a cikin gidansa. Wala musta'anisina li hadith, ku daina zama kuna surutu ko kuna hira a gidan mutum bayan baki ya gayyace ku hira ba. Ya gayyace ka cin abinci, idan ka ci abinci sai ka tashi ka tafi kanka. Allah ba mu alheri sai da safe. Inna zalikum kana yu'zi an-nabiyya fa yastahyi minkum. Inna zalikum, abin da kuke yi na zama a gidan annabi kuna ta hira, shi yana jin kunyar ya ce ku tafi, amma kuma yana damuwa a zaman naku. Abinda kuke yu'zin nabiyya yana cutar da annabi, annabi baya jin daɗi. Fa yastahi minkum, sai ya rinka jin kunyar ku, baya son ya ce ku tashi ku bashi waje. Wallahu la yastahi min alhaq. Allah ya ce Ubangiji ko ba zai ji kunyar ya bayyana muku gaskiya ba, dan ba zai ƙyale ku cutar da annabinsa ba. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, kuma daga yau ma in za ku roki matan annabi wata buƙata ta wani abu da kuke so a baku, to kar ku shiga gida, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku roke su ta bayan hijabi, ya zanto akwai tsari tsakaninku da su, ta bayan kyaure, ta bayan labule, ba sai ka shiga gida ba. Ya halatta ka yi magana, ka faɗa abin da kake so, a miko ko a turo yaro ya kawo maka. Zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim. Allah ta'ala ce hakan da aka faɗa muku athaharu liqulubikum shine zai fi tsarkake zukatanku daga wato dukkan wani abu da shaitan zai iya jefawa a cikin zuciyarka na mummunan tunani game da matar da take ba taka ba a shari'ance. Wa qulubihim, kuma hakan shi ya fi tsarkake zukatan su kansu matan, ta yadda shaitan ba zai ci galaba a kansu ba ta hanyar jefa musu mummunan tunani game da mazajen da ba nasu ba a shari'ance. Wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah, Allah madaukake ce bai dace ba gare ku ku musulmai an tu'zu rasulullah, ku ce za ku cutar da annabi, ku musguna masa, ku hana shi sakat. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, kuma bai halatta ba ma ku ce za ku auri matan annabi ko da annabi ya bar duniya, bai halatta ba. Inna zalikum kana inda Allah azima, lalle abin da aka faɗa muku a wurin Allah yana da girma ƙwarai da gaske. Wannan shine ɗaiɗaikun fassara na ɗaiɗaikun kalmomin da ke cikin wannan aya. Amma in kuka yi haƙuri mu sake koma a karo na biyu don kuma mu fito da hukunce-hukuncen da za mu iya samu a cikin ayar. Faɗin sa cewa la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum. Allah ce kada ku kuskura ku shiga gidan annabi sai an yi muku izini. Wannan aya duk da cewa ta sauka dan bayyana matsayin annabi da kuma hana mutane shiga gidansa, amma har yau hukuncin yana nan ya shafi kowane mutum cikin ɗaiɗaikun al'ummar musulmi. Bai halatta ba duk abokantakar da ke tsakanina da kai, ka shiga gidana ko in shiga gidanka sai da izini. Saboda galibi mai gida idan ya san zai bako, akwai ababen da baya so mutumin da yake wajen gidansa ya sani. Amfanin neman izini, duk abin da baya son idan wani ya fada a kai zai kautar da shi. Shi yasa sai ya zanto sunna ne lokacin da ka je ziyara gidan mutum, farkon al'amari da zaka fara yi shine sallama. Bayan ka yi sallama, idan an ansa maka sallama sai ka nemi izini. Neman izinin nan zaka ce in shigo ko in tsaya. Ɗaya, in shigo ko in tsaya. Biyu, in shigo ko in tsaya. Uku, to uku ake yi. Kuma idan ka nemi izini, ɗaya ne daga cikin al'amura guda biyu: in ma dai a ce maka shigo, in ma kuma a ce maka koma, kada ka shigo, in ma kuma ya kasance baka samu kowa ba. Al'amura guda uku kenan ko? To yayin da ka nemi izini aka ce shigo, wannan dama kowa baya jiran menene ansar, zaka shiga ne.
Yayin da ka nemi izini aka ce kar ka shigo, ka koma, ba zan samu ganin ka yanzu ba, kada ranka ya ɓaci, sai ka koma. Yayin da ka nemi izini ka ji shiru, to shikenan, ba za ka shiga ba, sai ka tafiyar ka. Ko ka sake maimaitawa, idan ka maimaita har sau uku, shikenan, sai ka tafi. Wannan magana ta neman izini ita kuma bayanin ta ya zo a cikin Suratul Nur, da Allah madaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku shiga gidajen da ba naku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kuma sai kun yi sallama ga mutanen wannan gida. Wannan aya sai ta kawo abu guda biyu, neman izini da yin sallama. Sunnar Annabi sai ta nuna neman izini yana biyo bayan sallama ne, kuma neman izini ana yin shi guda uku. Dan akwai lokacin da wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Umar dan Khattab, ya ce assalamu alaikum, yayi sallama, sannan kuma ya ce a adkhulu, shin in shiga? Yayi sallama, yayi sallama, yana neman izini har sau uku, ba a ce shigo ba, sai juyo ya tafiyarsa. Bayan ya juyo, sai Umar dan Khattab ya fito, ya ce waye ya zo yana sallama? Aka ce ga can wani ne, amma ya ji shiru ya tafi. Sai Umar ya garzaya ya je kirawo shi, ya ce me yasa baka jira har na tafi ba? Ya ce shiru kai, mu ko yadda Annabi ya koya mana, duk lokacin da ka zo sallama gidan mutum aka yi shiru ba ansa ba, ko ka nemi izinin in shigo aka yi shiru ba ansa ba, to ka yi tafiyar ka, abin da Annabi ya ce da mu kenan. Sai Umar ya ce ban yadda ba har sai ka samu wanda zai bayar da shaida akan wannan, banda kai wani ya ji wannan batu daga bakin Annabi? Ya ce ƙwarai da gaske wani ya ji. Sai suka je suka samu taron sahabbai suna zaune, ya ce a cikin kuwa zai wa wannan bawan Allah shaida? Shugaban majalisin ya ce ba wanda zai masa shaida sai mafi ƙarancin shekaru daga cikin mu. Sai aka samu sahabin da ya fi kowa ƙarancin shekaru ya tashi ya ce lalle na ji Annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya maimaita kamar yadda wancan sahabi na farko ya faɗa. Hikimar cewa mai ƙarancin shekaru ya faɗa, saboda a nuna wa Umar cewa wannan abu ne gama gari, kowa ma ya sani, ba sai da tije ba, har yara ƙanana ma sun sani. Kai ya aka yi baka sani ba? To don saboda haka sai ya zanto wannan shine ka'idar. Malamai kuma suke ƙarin bayani ƙarƙashin waɗansu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da ka zo ka bubba dama, ba za ka bubba ƙofa ba, sallama za ka yi. Wato kaga tun da sallama za mu yi, ba maganan buga ƙofa kenan, ba maganan ƙararrawa kenan, ko sallama za mu yi. Assalam, kai da babban murya dan har ka biyar da mutane gida. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka maimaita. Idan an ce wa alaikum assalam, to sai ka ce in shigo ko in tsaya. In ba a ce maka shigo, ko a ce tsaya yanzu, ko kuma a ce a'a ba zan samu ganin ka ba, ka tafi. Lokacin da aka ce ka tsaya za a zo a buɗe ma ƙofa, yana daga cikin ladabi shine ba za ka tsaya a saitin ƙofar ba, saboda wani lokacin wata ƙofar da an buɗe ta kuma za a gano abin da ke cikin gidan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa in ka yi sallama, to sai ka ja gefe guda dama da ƙofa, saboda idan an buɗe a leko a ganka sannan a ce shigo. Kar ya kasance kanka na cikin gida, jira kake a buɗe ka leko haka da kanka ka ga mai ke ciki. Kaga duk irin waɗannan halayya akwai ta a wurin mutane da dama. To wannan duk Ubangiji ya yi don saboda musulmi yana da sutura kuma yana son shi a suturce shi. Akwai abin da mutum baya son kowa ya gani ko cikin danginsa. To don saboda haka sai ka ba shi dama ya kawar da duk abin da baya son idan kai fada a kai kafin ka shiga cikin gidansa. Shine Allah ke cewa fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum. In kuka yi sallama ba kowa a gida, ko kuka nemi izini ba kowa, ba dai za ku shiga ba har sai an muku izini. Sai kuma ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Idan aka ce ba zan samu daman ganin ka ba, koma, to ku koma. Allah ya ce wannan shi yafi dacewa da kai komawar, kar ka damu. Dan adam ne, yana da hanzari nashi, yana da uzuri nashi. Amma yau idan mutum zai yi aiki da wannan ayar, a zo gidansa a yi sallama, ya ansa a ji, ka ce amma ka yi haƙuri, ba zan samu damar ganin ka ba, koma sai gobe. Kila za a je a yada a ce ai wani girman kai ne, Wani fushi da kai ne in ban da rashin kirki har ƙofar gidansa ne kuma ne sallama ya ji ni wai, amma wai ba zai ganni ba, sai ka ce bature. Wato mun mayar da ka'ida kanta wai sai bature ne ke bin ka'ida, mu ba mu iya bin ka'ida. Sai ka ce bature wai in dawo gobe ƙarfe kaza. To Allah ne ce wa in qila lakum irji'u, idan an ce da ku ku koma, farji'u huwa azka lakum, ku koma, wannan shine yafi dacewa da ku. To kaga nan gurin neman izini da kuma sallama shine illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna yadda karamcin annabi yake, yakan sa a dafa abinci a gidansa ba don komai ba sai don ya ciyar da waɗanda suke mabukata, kuma dan annabi ya jawo su a jika su ji cewa su shi ne kuma shi ma su ne, har cikin gidan shi za su shigo cikin kokowar gida. To yake cewa idza du'itum fadkhulu, idan an kira ku to sai ku shiga, fa idza fahimtum fantashiru, idan an gama cin abinci kuma kowa ya tafi sa. Shine malamai ke cewa yana daga cikin ladabi ga dukkan mutumin da aka gayyata ya ci abinci a gida, to da ya gama ya tashi tafi, ba a son ka zauna kai wata gida mutukar ba mai gidan ne ya nemi cewa ka zauna ba. Ladabin da aya ta nuna kenan. Wala musta'anisina li hadisi inna zalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haq. Wannan kuma yake nuna mana juriyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga abu ana yi masa, abun na damunsa, amma sai ya jure har sai aya ta sauka ta goyi bayan sa cewa bai kamata ku yi wa annabi kaza ba. Amma inda dan shi ne kila da ba zai iya ƙyale, da sai ya ƙyale mutane su cutar da shi ba yadda zai yi. Wannan sai ke nuna mana cewa yadda annabi ke da juriya, yakan haƙura da haƙƙin kansa don biyan bukatun al'umma, saboda shi yana ɗaukan kansa mutum ne na al'umma, baya tunani wa karan kansa shi kaɗai. To kuma haka ake son rayuwar musulmi ta kasance, ko da lokaci ka rinka jin cewa kai na al'umma ne, ba naka ba ne na kai kaɗai kai karan kanka. Idan naka ne na kai kaɗai karan kanka, kana son hutu, kana son barci, baka son surutu, baka son meye. Amma in mutane sun bukace ka kan waɗansu al'amuran da lalle za ka yi musu hidima ta kowace irin fuska, ta fuskar addini, ta fuskar shugabanci, ta fuskar siyasa, za ka yi wa mutane wata hidima wanda yake amfaninta ba kanka kaɗai zai tsaya ba, zai ƙetare ka zuwa ga sauran al'umma. To ba a son ka nuna gajiyawarka akan wannan. So ake ka zanto kai kai ne na al'umma, ya zanto jama'a wato ka ba su dama cikin gurgurdan abin da zaka samu iko. Sai fa in abu ya fi ƙarfin ka, inda kowane ɗan adam yana da daidai gejinsa da zai iya yi, to kuma wannan ba za ka iya gamsar da mutane gaba ɗaya ba, sai ka yi iya wanda za ka iya yi, wanda ka san baka yi ragwanci ba, kuma kai ka san baka cuci kanka ba. Sai Allah ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku roke su wani abu, ku roke su ta bayan hijabi. To abin da ake nufi da hijabi a nan shine ta bayan katanga ko ta bayan labule ko ta bayan kyaure. Sai wannan ke nuna halaccin ka zo gidan mutum ka yi sallama, ya halatta ita matar ta ansa, shari'a ba ta hana ta ansa ba. Kuma ƙofa ce dai ba za ta buɗe ba ka shigo ba dan ba gidanta ba ne, sai in mai gidan ne ya izini. Kai ma ba za ka kunna kai ka buɗe ka shiga ba ka ce ai gidan abokina ne, tare muka taso, mun yi karatu tare, tun muna firamare tare muke har muka je university. Duk babu wannan a wannan ka'idar. Ka'idar musulunci ba ta da wannan ba. University a can kuka haɗu, ka je kuwa sake koma university ku sake haɗuwa a can, amma dai na gidansa ne. To amma ya halatta ta yi magana da baki ko kai ka yi magana da baki, mai gidan yana nan, ina ya tafi, yaushe zai dawo, wani lokaci idan ya dawo. A cikin wannan ya halatta ta ba da ansa akan wannan. Wannan muna faɗin wannan ne don saboda mayar da martani kan maganar da ke cewa sautin mace al'aura ne. Murya ta mace ba al'aura ba ne ba shari'ar musulunci. Da muryar mace al'aura ne, da annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mata yin magana a waje, domin rufe al'aura ya zama wajibi, da ba zai su yi magana a waje ba. Amma lokacin annabi har a masallaci mata na magana, su tashi su yi tambaya bayan an gama sallan jami'i, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba da ansa. A aikin hajji su tare shi su tambaye shi, yana kan titi wani lokaci mace ta tare annabi ta tambaye shi waɗansu al'amura na addini, ya ba ta ansa. Su tare shi a hanyar zuwa masallacin idi, ya ba su ansa. Su ce ya zo ya musu wa'azi, kuma ya keɓanta rana ya je ya musu wa'azi. Wajen tafiya ɗin ya tafi da Bilalu don ya nuna wa mutane ba kususiyarsa ba ne, abin ya shafi kowa. To don haka dai a taƙaice sautin mace ba al'aura ba ne ba. Abin da aka ce mata Kiyaye dangane da sauti kawai sai aka fala takhda'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Fala takhda'na bil qawli, ku mata ku daina magana ta kakale, magana ta nufin ribato hankalin namiji, wanda zaki tsaya ki kera murya kina magana kina kashe murya da gangan haka kawai dan ki yaudari mutum ko dan ki jawo hankalin wani ki karkato akalarsa zuwa gare ki, to wannan ne aka hana su. Amma magana ta fi sabilillahi wadda ba wani kace na ce a ciki, tsagwaron gaskiya ne, ba a hana su ba. Su kuma sun san irin maganar da suke wannan, sun duk wanda ta san ta yi dan Allah ta sani, wadda ta san ta yi wadda shari'a ta yadda ta sani, wadda ta san ta yi ƙarin gishiri cikin magana ta kuma ta sani. To wannan ƙarin gishirin shine ba a so, dan ko a miya aka ƙara gishiri yawa kuma za ta lalace. Fas'aluhunna min wara'i hijab shine ma'ana ku tambaye su ta bayan katanga ko kuma ta bayan labule. Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihim, wannan shine yafi tsarkake zukatan ku ko maza, kuma shi yafi tsarkake zukatan su mata din. Abin da ake nufi da tsarkin zuciya shine ya kasance ke dan bai ci nasara akan ka ba wajen jefa maka mummunan tunani ko wajen jefa mata mummunan tunani. Duk Allah ya kawo wannan dan ya baka gata kai dan adam, ya baku gata mazan ku da matan ku, dan saboda ya kasance shedan bai ci nasara wajen jefa ku cikin abin da ba shi kenan ba. Sai Allah ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah, bai dace ba ku musulmai ku cutar da annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala an tankihu azwajahu, bai dace ba ku ce za ku auri matansa min ba'dihi abada, bayan sa har abada. Sai wannan aya take nuna mana cewa matsayin matan annabi sallallahu alaihi wa sallam a wurin dukkan al'ummar musulmi kamar matsayin iyayenmu ne mata. Yadda bai halatta ba mutum ya auri mahaifiyarsa, to kuma bai halatta ba ya auri matar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka ake kiran su ummahatul mu'minin. Allah ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Lalle matan annabi kamar iyaye suke a wurin wato ainihin sauran musulmai. Bai halatta ba auren su kenan har abada. To malamai suna magana kan cewa me yasa Ubangiji ya haramta auren matan annabi bayan sa. Suna maganganu da yawa, amma mafi shaharar magana kuma wadda tafi samun goyon bayan hadisan annabi din da waɗansu asar, maganar da ke cewa wato ranar tashin kiyama idan aka yi hisabi, miji da mata suka samu shiga aljanna, to kowace mace ta duniya za a haɗa ta da mijinta da ta rayu da shi a gidan duniya a cikin aljanna. Amma idan mace ta auri namiji sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, to wanda za a haɗa ta da shi a cikin aljanna shine na ƙarshe wanda ta mutu a ƙarƙashin igiyar aurensa, wanda daga shi ba ta sake auren kowa ba. To kaga ba za yiwu ba mata sun rayu da annaba nan, su Aisha, su Hafsa, su Zainab, su Bintu Zainab bintu Jahsh, ga wani ya aure su kenan ranar tashin kiyama za su tashi ƙarƙashin igiyar wani wanda ba annabin ba. To sai aka haramta wa mummune gaba ɗaya matan auren annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sa. Shi yasa akwai baiwar Allah cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da mijinta ya mutu, sahabbai suka je su Muawiya suna yi mata nasiha cewa me yasa ba za ki aure ba? Ta ce a'a, ai na ji annabi ya ce kowace mace za a tashe ta da mijinta na ƙarshe, ni ko ba na son in samu canjin miji a lahira, na haka na hakura in zauna haka har Allah ya karɓi rayuwata. Ba ta yadda ta sake yin aure ba. To shi ne hikimar wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana inda Allah azima. Aya ta biyu kuma abin da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Wato ya kai wannan annabi mai girma, qul li azwajika, ka faɗa wa matanka na aure, wa banatika, da ƴan mata waɗanda suke ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minin, da sauran dukkan matan mummunai, ka ce da su yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da rigar su zuwa ƙasa. Jalbab a larabci shine doguwar riga da mace ke sawa. Waɗansu kuma su ce a al'izarul wasi shine dukkan wani zane yalwatacce mai faɗi Wanda za a rufe fuska da shi, a rufe ƙirji da shi, kuma ya zanto ya sauka ƙasa. To shine Allah ke yudnina alaihinna min jalabibihin, ko ka ce su kusantar da rigar su zuwa ƙasa, ma'ana riga ta zanto yalwatacciya, ko kuma yan zani ne ya zanto yalwatacce. Wannan dai sai ta zanto aya ce da ke yin magana akan halin da mace za ta samu kanta a ciki yayin da ta fito daga gida. Ta fito daga gidan nan za ta masallaci ne, ta fito daga gidan nan za ta makaranta ne, za ta asibiti ne, za ta gayar da danginta ne. To ya kasance ta ladabtu da ladabin da wannan aya ta bayar. To a wajen fita, babban kayan da ake son mace ta sa a matsayin sutura na mace musulma, wanda muke ce masa hijabi a yadda muka saba faɗinsa, kaya ne da ake so su cika sharuɗa kamar haka. Sharaɗin farko, ya zanto tufafin da aka yi wannan hijabi da shi tufafi ne wanda yake mai gamammiyar saƙa, ba mai shara-shara ba. Banda irin gyalen nan da za a gan shi kamar matashin koko, banda irinsa, fari ne, ruwan ɗorowa ne, bulu ne, banda wato ya zama mai gamammiyar saƙa cikakkiya, ba irin gilan da gashi an rufe ba amma kana ganin abin da aka rufe din. Akwai gilan da zan zo in ɗauka in ɗora akan wannan tape recorder din, in ce menene wannan na lulluɓe, ka ce wannan ai tape recorder ce, ga ta nan Sony ce kuma. Kaga bai rufe komai ba kenan. Amma akwai mai kauri da zan zo in lulluɓe, ka ce wannan menene ce, ban sani ba, ko huhun goro ne ko langa ce da menene a ciki, ban san ko bai ƙarfe ba. To sharɗi na farko na tufafi ya zanto mai gamammiyar saka. Ku ji tsoron Allah, ku daina yawo da ɗan gyalen da yake la yusminu wa la yughni, baya wadatar da komai. Ya zanto mai gamammiyar saka, haka ake buƙata. Sharaɗinsa na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ya zanto cewa wadatacce. Abinda nake nufi wadatacce, ya zanto cewa ya yalwaci mace yayin da ta sa shi. Idan riga ce, ta yalwace ki ta yarda bata matse ki ba, bai matse jikin mutum ba. Tufafi yalwatacce shine wanda baya bayyanar da gaban jikin mutumin da ya sanya tufafin, to ya zama yalwatacce kenan. Kishiyarsa matsatse, wanda zai matse mutum, wanda yana bayyanar da dukkan wani kwana a jikin mutum, wannan bai halatta mace ta sa wannan bai idan za ta fita waje. Lallai ta sa tufafi yalwatacce. Sharadi na uku daga cikin tufafin, ya zanto cewa ba yabo ba fallasa. Abinda muke nufi da ba yabo ba fallasa, kar a sanya tufafi mai tsada, kar a sanya tamfayar holin da idan za a fito, kar a sanya tamfayar Ingilishi, kar a sanya shadda, kar a sanya satin lace, kar a sanya bambalasta, kar a sanya selula. Ba a sanya wannan idan za a fita unguwa. Wannan duk ana sa su ne a gida yayin da kike tunanin cewa miji zai dawo daga aiki ƙarfe 3, tun ƙarfe 2 kin kammala abinci kin ajiye, kuma kin yi wanka, kin zaɓi a tamfar da tafi kowace nagarta a jikin kin sa, kin fesa turare, shi kawai kike jira ya buga ƙofa. Ki ajiye turaren ki ma daga gefe har ma sai kin ji ya buga ƙofa sannan ki fesa, ki ɓoye ma kar ya gani. Yana shigowa ki tare shi da wannan tufafin, ki zaunar da shi, kin kwaɓe masa babbar riga kin ajiye masa, kin kawo masa abinci, sannu, kaza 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 da bukatun su. Idan ya koma ya taso da yamma, sai ya ga kuma wata atamfar ce kika sa kuma daban, ba wannan ta tsazu ba. Idan kuma ya zo bayan sallar isha'i, lokacin da ya shigo gida, sai ya ga kin yi shiga ta musamman ta bayan sallar isha'i. To wannan shine zai sa miji ya ji cewa kin ɗauke masa kewa. Kuma wannan shine maganin kishiya. Ba dai suna abin da ake jin tsoro ba.
Wannan shine maganin kishiya. Ko da lokaci kina canji, lokacin da duk shigo gida sai daga ganin kamar wata sabuwar amarya aka kawo mata, ke ce kuma kina kula da jikinki, kina kula da tsaftarki, kina kula da tufafi. Amma me ya amfanin mutum ya so a tamfa, ya so me da an ajiye a ƙarƙashin akwati, ran da aka ce za a je gidan yini, sannan ki ɗauko wannan ki sa, sai ki awa 1.5 a gaban dressing mirror, kina gyara dan kwali, kina shafa hoda, kina sa jagira, wai za ki fita ne wani ya gani ba shi ba. Rannan sai dai ta albarkacin yan waje shi mijinki. Ina amfani wannan kenan? Ba dan za a je gidan biki ba, shi ba da bai taɓa ganin wannan adam ba. Akwai wani abun mamaki da aka yi, wani abokin matarsa za ta je gidan biki. Ya zo ya same ni ya ce to ya za mu je unguwa, sai ce amma wancan za ta shirya, mu je mu ɗauko ta a mota mu kai ta sannan mu tafi unguwa. Sai na ce to shikenan. Muka je muka shirya, ta fito a ce ta gaji da jiran mu, ta fito har tana bakin titi tana jiran motar haya. Muka zo gida aka ce ai ta fita, cewa ai tana can tana jiran motar haya, tana jiran taxi. Sai muka taho da mota. Da muka taho nake cewa ko ita ce wancan? Sai ce kai wancan ai tafi ƙarfi na, wani ne wani wancan. Sai da muka zo kusa sai muka ga ita ce. Shi kaga wannan matarsa ce fa, albarkacin wani da ya samu da yana tsoronta, yana ganin wane shi wane wance. Sai da ya matso kusa sai ga ita ce. To yanzu kaga wannan tsabagen rashin tsoron Allah ne ke sa mata su yi irin wannan. Za a ga mace idan tana zaune a gida haka kawai ba tsari, ba ta da tsari, ɗakinta ba tsari, jikinta ba tsari, miji ya dawo babu abin da ke cikin kamus ɗinta sai kalmar babu. Kafin ya zauna ana cewa babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu wani abu a kamus ɗinta sai kalmar babu, banda wannan ba komai. Lissafawa yake, gashi yana jin yunwa, ya gaji, wani ya ɓata masa rai a waje, ya zo gida kuma na bin shi da babu babu. To duk bai dace ya kasance wannan shine halayyar ku ba. Kamata ya kasance kun canji daga irin waɗancan halayya. Saboda haka idan mace za ta yi fita, ba a yadda ba ta fita da tufafi mai tsada, so ake sanya kaya wanda yake ba yabo ba fallasa, ba mai tsada ba, ba kuma wanda yake mai rango mai can kasa ba, a'a kayan da yake ba na ado ba ne ba. Imma ya zanto baki gaba ɗayansa, imma ya zanto a blue ne, imma ya zanto dark blue ne, imma ya zanto ruwan siminti ne, ya zanto menene, ya zanto dai tufafi ne wanda kowa ya gan shi ya san uniform ne na fita waje da shari'a ta ɗora miki shi. Amma in za a yi shiga ta garari, to wannan sai an shigo gida kenan. To haka ne ya kamata mata su. Wannan shine sharadi. Sannan sharadi na gaba daga cikin sharadin hijabi ya zanto cewa ya rufe jiki gaba ɗaya. Abin da ake nufi da rufe jiki gaba ɗaya, ya zanto wuyanki baya bayyana a waje, ya zanto cewa ƴan kunnen ki ba su bayyana waje ba, tsintsiyar hannun ki ba su fita waje ba, korin ki bai fita waje ba, ko ina ke rufe a jiki. Wannan shine hijabi. Ba lallai ba ne ba cewa sai ya zamanto baki, kowane irin tufafi ne aka yi haka da shi, matuƙar ya kula, an kula da sharuɗin da muka ambata a baya, zai iya zama hijabi. Ya zanto cewa mace ta rufe jikinta gaba ɗaya. Wajen rufe fuska ne malamai suka yi saɓani, shin wajibi ne sai mace ta rufe fuska ta ko ba wajibi ba ne sai ta rufe? Waɗansu malaman suna cewa wajibi ne mace ta rufe fuskarta. Suka ce da mace ko duk ta rufe jikinta gaba ɗaya, in dai bata rufe fuskar ta ba, har yanzu akwai sauran rana a kaba, akwai sauran rana a kaba. Domin ko duk wanda yake wanda tana da kyau, ina ya kalla? Fuska. Sai suka ce fuska ta fi zama hatsari, ita ya kamata mace ta rufe. Waɗansu malaman suka ce ba lalle ba ne ba rufe fuska, an so dai ta rufe fuska, amma ba za a ce ba in ta bar fuskar ta a buɗe ta yi zunubi. To wannan suna da hadisai da dama da suka dogara a kai. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da yake aikin haji, sai wata mace ta zo tana masa tambaya, tare da shi akwai Al-Fadl ibn Abbas. Fadl ibn Abbas lokacin yana yaro matashi saurayi. To da matar ta zo tana wa Annabi tambaya, fuskar tana buɗe, sai Fadl ibn Abbas ya zura masa ido haka, sai Annabi ya kautar da kansa haka, sai sake zagayowa tana haka, sai Annabi sake kautar da shi, har ta gama yawa Annabi fatawa ta tafi.
Suka ce fikihun da ke ƙarƙashin wannan hadisi, Annabi bai ce ba ke baiwar Allah rufe fuskar ki, da rufe wajibi ne a nan ya kamata ya ce ta rufe, amma sai ya riƙa kautar da wanda yake shi wajibi kare kalla, sai ya riƙa hana shi da sauransu. To dan saboda haka wannan shine dalilin da ke nuna cewa rufe fuskar ba wajibi ba ne ba. To amma dai inda za a rufe din, to ko ba a yi laifi ba. An ko ba za a rufe din ba, to ya zanto cewa akai kau da kai, ana haɗa ido da ke, irin haɗa ido ɗin nan nake kibus wanda ba su ba tsammani, sai ki kautar da kai. Kare kasance mutum ya haɗa ido da ke har sai da ya gaje ɗauke, to kuma wanda ya zama fitina kenan. To don saboda haka wannan shine sharaɗi ko sharaɗin da ake buƙatar hijabi. Sharaɗi na gaba kuma ya zanto hijabi bai yi kama da kaya na maza ba, kaya ne wanda suka shafi mata. Idan aka ce kayan mata ko kayan maza, wannan suna kan bambanci daga gari zuwa gari. A nan garin akwai kayan da za a ce in kaya iri kaza ai mata kawai suka keɓanta da shi, kaya iri kaza maza ne kawai suka keɓanta da shi. In ka je wani garin kuma ka samu canji, sai ka samu wani kayan da yake a nan shine na mata, a wani garin kuma shine na maza. Yanzu mu a nan gurin a ce an gayyato mutum zai zo nan ya zo ya lacca, ko an gayyato ka a matsayin mai saurari, kawai sai muka ka ɗaura zane a tamfa yar Holland ka taho da ita, ka karya zan na bukar ɗinka. Kowa ya gani ya san dan zani na waye, na mata ne. Amma mutanen Indonesia da mutanen Malaysia da mutanen Somalia maza ne suke sa zani. Namiji sosai za ga atamfa mai kyau yayi zani da ita, ba abin da ya masa zafi, ya karya hularsa ya sa gilas. To kaga su a can garin su wannan kayan na maza ne, dan haka wanda yake can garin in ya sa zane bai yi laifi ba. Amma mu a nan garin wannan kayan na mata ne, don haka in namiji ya sa irin wannan kayan a nan ya yi laifi. Don haka da aka ce kayan da mace za ta sa su zanto na sun shafi na mata kadai, kuma kayan da namiji zai sa su zanto na maza kadai, to wannan ana nufin kowane gari sai a ƙyale su da ɗabi'ar su ko da yadda suka saba. A kayan da a environment ɗin da kike zaune a cikin society ɗinki irin wannan kayan na mata ne kadai, to shi kenan su ne ya kamata ki sa. Akwai kayan da kuma ake samun tarayya tsakanin maza da mata, maza na amfani da shi, mata na amfani da shi. To wannan shi ma mace ta sa ba ta yi laifi ba, in namiji ma ya sa kuma bai yi laifi ba. To waɗannan su ne sharuɗin da ake buƙata su cikin hijabi. Sannan kuma ba wai sai matar aure ce kawai aka ce ta sa hijabi ba, bazawara ma za ta sa hijabi, budurwa ma za ta sa hijabi. Domin ayar cewa aka wa Annabi: "Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin." Faɗa wa matanka, wa banatika, banat su ne yan mata ai, wa nisa'il mu'minin, da kuma sauran matan mu'mine gaba ɗaya, ka faɗa musu yudnina alaihinna min jalabibihin. Da haka kuma haƙƙi ne ga iyaye, maza suke ko mata, su ga sun luzuntar wa ƴaƴansu sanya sutura wanda take ta dace ta hijabi ɗin nan. Kuma shi wannan hijabi tsaro ne yake zama ga mace, yana kare mutuncinta ne, yana ƙara mata daraja a wurin dukkan masu mutunci ko masu daraja. Saboda haka lallai ne sai kun yaƙi da shaitan. Me yiwa farkon lokacin da kika fara sa hijabi kina lulluɓe jikinki, za ki ga cewa kawaye sun dame ki, ya wanda kuma yake ta zama sister, haka kawai za ki, wallahi wanda ta zama sister, kun ga da hijabi nan ta fito da shi. Idan ma baki kike sawa, akwai waɗanda suke shaitan ya wanke musu hannuwa kawai sai
Kai shekaru 30 ko wani abu makamancin haka, da zaran kin haihu ɗaya da kin samu juna biyu ma zai sallame ki. Hutu za a baki na haihuwa, kuma daga nan ba za ki dawo ba. Dan ba zai yi ki zo masa raka ba kuma su ba maki ne, waye zai ciniki kuma yanzu kuma? To kun ga irin matan da suka yi karatun zamani ake amfani da su ta irin wannan hanyar, ko wani alhaji ya zo ya sake zama sakataren sa a kamfani. In an yi waya ke za ki ansa, ke kika iya magana mai daɗi wanda in an fara waya da ke ba su a janye. Zai ajiye ki duk a wannan matsayin, idan shekarun suka wuce kuma ya gama da ke sai jawo wata. Haka ake, lokacin da ya riga ya sallame ki, ya sallame ki, ba garatuti ba fansho. Dan albashin da kika samu ko ba zai ishe ki rayuwarki ba. Kuma ya an riga an mori yarintarki gaba ɗaya da ƙuruciyarki, da adon da duk kika yi an riga an more shi. Wanda zai zo sai makilin zai ga adonki a kyauta, wanda zai zo sai cingam zai sai ga adonki, mutum zai zo sai Rothmans fakiti ɗaya sai ya zo ya ga adonki a kyauta. Duk ke kika jawo masa waɗannan customers ɗin waɗanda suke kangararru, mayu, mayun mutane ma.
Suka zo duk suna ta sayan abu saboda ke. Da zaran kuma shekarun sun riga sun wuce, shi kenan. An riga an rabu da ke kenan. To sai ki ga yaudarar ki ake a daidai lokacin da kike secondary ko lokacin da kike jami'a, idan kika zo kina kan taxi, kin riko dan file ɗinki a hannu, sai ke ga mai tallar gyaɗa, ganin kike ga jahila mai tallar gyaɗa. Ke baki san ba za ki zo nan gaba ki tallan makilin, za ki tallar cingam ke ba. Kowace ba talla ce ba. Yahudu ya riga ya gama da mata a duniya, ba wanda ya zalunce su ya cuce su wallahi irin wato Yahudawa da Turawa sun cuci mata. In za a yi tallar cingam, mace za ka gani. In za a yi tallan mashin Suzuki, mace za ka gani. Tallan taya, mace dai za a yi tallan taya da ita. Ko me za a yi talla a talabijin da rediyo, za a yi tallan giya ko wuski, da mace za a yi. Ko menene, shikenan an mai da mata 'yan talla, irin yadda suke kyamar wancan 'yan tallar gyaɗa, 'yan tallar goro, ita kuma ta zo ta zama 'yan tallar taya. Da iliminta da komai da basiranta. Don saboda haka lokaci ya yi za ku gane cewa babu cin karo da juna tsakanin karatun zamani da kuma rayuwa ta addini. Da dama daga cikin 'yan uwa mata waɗanda suke da ƙananan shekaru suna ganin cewa shi karatun zamani kamar fitsara ne, dole sai an fito fiki-fiki. Yanzu idan kika sanya hijabi sai ki kasa cin maths, sai ki kasa fahimtar chemistry dan kin sanya hijabi, sai ki kasa fahimtar physics, sai ki kasa fahimtar menene, komai za ki iya karantawa. Hijabin ba zai hana ki karatu ba. Wa amma sai shaidan yake raɗa muku kamar shi karatun boko ke kunshe da wannan fitsara ce daban, karatun boko daban. Fita a fito fiki-fiki, ko su maza wanda za su yi askin nan kamar kan shaidan, mutum ya aske nan wurin, ya aske nan wurin, ya bar nan a tsakiya gashi abin nan, duk wannan ba shi ne bokon ba. Kuma yin wannan baya saka iya boko. Masu irin wannan ma su ne ma ba sa cin jarabawa a makaranta. Wannan ba shine bokon ba. Waɗansu ne suke yaudarar mutane sai su nuna wannan kamar shine ilimin zamani. Inda za ka yi ilimin zamani sai ka zanto mara kunya, sai ka zanto fiki-fiki, a ganka ka taho kamar ifritu. Haka kuma ita ma mace ce in za ta yi ilimin zamani sai ta bar kanta gaba ɗaya a buɗe, ta bar jikinta a buɗe, tana hayaniya, a ganta da wannan, a ganta da wannan, to wai tana karatun zamani kenan. Irin wannan ba sa iya cin jarabawa. Sai dai su haɗu da fasikan malamai yan uwansu su rinka ba su likita na jarabawa. Irin abin da ke faruwa ke. Shikenan kin gama makaranta, ke biki iya turanci ba, ke biki iya girki ba, ke biki iya kiyamun laili ba, ke biki iya alhakumut takasur ba, biki iya arba'un hadis ba. Har kawai kin taso a haka. Kuma shekarun na nan da kin kai 25, 30, shikenan duk wani wanda ya kawance da ke da yanzu idan ya ganki kaucewa zai, koyewa zai. To saboda haka ya kamata ku gane wannan, ku gane cewa akwai buƙatar a samu mata masu tsoron Allah wanda za su kawo canji dangane da halin da 'yan uwansu mata suke ciki. Wallahi tallahi ana zaluntar mata sosai da sosai. Wani lokacin sun san masu zaluntar su, wani lokacin sun san masu zaluntar su. Akwai yaudara salo-salo da ake wa mata, a cuce su, a damfare su, a yi amfani da kuruce su kuma a manta da su, a wulakanta da su. Sannan akwai kuma waɗanda suke a gargajiyance ɗin wanda suke riƙon aure riƙo na wulakanci, na tursasawa, na cin mutuncin mata. Sai ya kasance ta ko ina ba su ji daɗi ba. In ta auri wanda bai karatun zamani ba, bata ji daɗi ba. In ta auri wanda ya karatun zamani dan uwanta kuma bata ji daɗi ba. Ta ko ina ana azabtar da ku, ana wahalar da ku. Ba waɗanda za su iya taimakawa ku fita daga cikin wannan kangin da kuke ciki sai ku ƴan uwanku mata waɗanda suka fahimci addini, suka fahimci rayuwar yau. To su ne za su rinka taimakawa wajen wayar da kan ƴan uwansu mata wajen yin rayuwa ta addini. To don saboda haka wannan shine wannan ayar. Aya ta uku ta ƙarshe, ko da ke kafin ba mu kai ƙarshen wancan ba. Yudnina alaihinna min jalabibihin. Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Abin nan da aka ambata na cewa ku sanya hijabi idan za ku fita, kuma aka faɗi siffofin hijabin da ake buƙata. Adna an yu'rafna. Wannan shi yafi kusantar da a gane mata akan titi, fala yuzain, ba za a cutar da su ba, wato a gane mace ta gari. Ko ya idan mace ta shiga ta kamala, ko fasiki na jin tsoronta.
Dan bai san me za ta yi masa da martani ba. Shigar da zaki yi shine zai bayar da allan talla na gare ki. Idan kin yi shiga ta kamala, to fasiki na jin tsoro abin da zai dama ƙoƙari zai gama ido da ke. Idan ya gama ido da ke, ya san wani irin kallo zaki masa, in irin tasa ce ko kuma ba irin tasa bace ba. Kuna gama ido ke kawar da kai, to shikenan gaban sa ya faɗi, ba zai iya ci gaba da tayi ba. Amma ya ganki a buɗe, tun daga nesa ya fara tayi, ya sa rai fa. Shine Allah ce zalika adna an yu'rafuna fala yuzai wa kana Allahu ghafurur rahim. Aya ta ƙarshe shine Allah maɗaukaki ke cewa qul lil mu'minat yaghdudna min absarihinna. Wa qul lil mu'minat, ku faɗa wa mummunai mata, yaghdudna min absarihin, su rinka rintse idanunsu. Abinda ake nufi da rintse idanu, ba wai su yi wa kansu maɗin ɗumi su rinka tafiya ido a rufe ba, a'a, kada su yi kallo kallo na sha'awa ga wani namiji sai ga wanda yake akwai igiyar aure a tsakaninsu da juna. Duk wanda babu igiyar aure tsakaninsu da juna, ba a yadda ba su kura masa kallo kallo irin wanda ke ɗauke da sha'awa. Shi ne abin da ke nufi yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, kuma su kare mutuncinsu, ba sai da ba a yadda su aikata alfasha ba. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Wala yubdina zinatahunna, kar su bayyanar da adansu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana da kansa ba da niyya ba. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, kuma lalle ne su lulluɓe gyalansu ko mayafinsu ala juyubihinna kan kirjinsu. Ma'ana idan sun sanya gyale a ka, to ya kasance kuma an rufe har ƙirji da shi, har wuya bai fita ba. Wala yubdina zinatahunna, kar su yadda su bayyanar da adansu, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. To Allah ya magana ado har guda biyu a cikin ayar. Sai ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kar su bayyanar da adansu sai abin da ya bayyana da kansa. Nan kuma ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kar su bayyanar da adansu sai ga mazajensu da sauran waɗanda za a ambata a baya. To lalle akwai bambanci tsakanin ado na farko da ado na biyu. Abinda ado na farko yake nufi, wala yubdina zinatahunna, kada su bayyanar da adansu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana. Ma'ana idan za su fita, kar ya kasance sun fita da tufafi wanda ke ɗauke da ado, illa ma zahara minha, sai tufafin da dole ne bayan da za a yi mace ta fita sai ta sa shi. Ma'ana dai mace ba za ta fita ba sai da tufafi, to ya kasance tufafin ba mai ado ba ne ba, wanda yake bayyana ne shi da kansa. Ado na biyu da ya ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyanar da adonsu, wannan ba ado ne na tufafi ba, ado ne da ya shafi wani sasanni na gangan jikin mace ko wani bangarori na jikin mace. Sai ce illa li bu'ulatihinna, sai ga mazansu, aw aba'ihinna, ko kuma ga iyayensu maza, aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma ga iyayen mazajensu. Surukanta kenan, surikinki namiji ba dole ba ne sai kin hijabi a gabansa. Aw abna'ihinna, ko kuma ga ƴaƴansu na cikin su. Ɗa na ciki ba dole ba ne mace ta hijabi a gabansa. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ga ƴaƴan mazansu, wato mijinki na da ɗa, wannan ɗan ai muharrami ne gare ki, ba dole ne sai kin hijabi a gabansa ba. Aw ikhwanihinna, ko kuma ga ƴan uwansu kamar wanki ko kaninki, ba dole ba ne mace sai ta hijabi a gabansa. Aw bani ikhwanihinna, aw bani akhawatihinna, aw bani ikhwanihinna, ko kuma ga ƴaƴan yayyansu ko ƴaƴan kannansu. Aw bani akhawatihinna, ikhwan yan uwa waɗanda suke maza, akhawat yan uwa waɗanda suke mata. Yarki ko kanwarki in tana da ɗa, wannan ɗan ba muharramin ki ne, bai halatta ya aure ki ba, don haka ba dole ba ne sai kin hijabi gaban sa. Wanki ko kaninki namiji in yana da ɗa, wannan ɗan muharrami ne gare ki, don haka ba dole ba ne sai kin hijabi a gaban sa. Aw nisa'ihinna, ko mata dangin su yan uwansu mata, ba dole ba ne ba a gaban yar uwarki mace a ce sai kin yi hijabi, daga ke sai mata ko daga ke sai yar uwarki mace ita kadai, ba a cewa sai kin sanya hijabi.
To amma wajen wannan nisa'ihin da aka ce ƴan uwansu mata, to shine a nan gurin malamai suke cewa abinda ake nufi da ƴan uwansu matan ya zanto musulmai ne, amma in a gaban kafira ce sai ki hijabi. In dai a gaban mace ce wadda take ba musulma ba sai ki hijabi. Mace musulma yar uwarki ita ce ba dole sai ki mata hijabi ba. Aw ma malakat aymanuhunna, ba wajibi ba ne ba mace a ce sai ta yi hijabi a gaban bawanta namiji in tana da bawa. Bauta kuma da ka'idojin da suke tabbatar da ita a shari'ance. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali, ba dole ba ne mace ta yi hijabi a gaban mazaje at-tabi'ina ghairi ulil irbati, waɗanda suke zuwa gida bara ko neman taimako, irin dattijan nan dai waɗanda ba su da sha'awa game da mace. Ya kwan biyu ya ma daina tunanin mace, abin da yake so a bashi tuwo ya tafi. Irin wannan ba dole ba ne sai mace ta hijabi a gabansa. Aw tifl allazina lam yazharu ala awratin nisa, ko yara ƙanana waɗanda ba sa iya gane kyawu ko rashin kyawun mace, wanda ba za su ko da ta yi musu wani kallo su ba za su fahimci wannan yaran da wannan kallon na ba. Yara ne ƙanana ba su da wayo sosai. To irin wannan ba dole ba ne mace ta hijabi a gaban su. Sai Allah ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Wala yadribna bi arjulihinna. Kafin mu je can, a taƙaice malamai suna kasa alakar mace dangane da sauran ƴan uwan da sauran mutane har gida uku. Alakar mace tsakaninta da mazajen da suke ba muharramanta ba, waɗanda a shari'ance ya halatta su aure ta, ba wata alaka ta jini, alakar da kusancinta ke haranta aure tsakaninsu, alakarta da su kada su ga ko ina a jikinta sai kewayen fuskarta da tafukan hannunta. Ka'ida ne wannan. Alakar mace da mazajen da suke ba muharramanta ba ne, mazajen da suke ya halatta aure gudana tsakaninsu, to lalle kar su ga ko ina a jikinta in ban da kewayen fuskarta sai tafukan hannunta. Haka kuma sauran ƴan uwan, haka kuma mata waɗanda suke ba musulmi ba, su ma kar su ga ko ina a jikinta sai kewayen fuskanta sai tafukan hannunta. Kun fahimci wannan da kyau? Kashi na farko kenan. Sai alaka ta biyu, alakar mace da danginta makusanta waɗanda ba shi yiwa aure gudana tsakaninsu, kamar alakanta da babanta, wanta, kaninta, ɗan wanta, ɗan kaninta, waɗanda dai aya ta zana. To waɗannan inda mace take suturcewa a jikinta tsakaninta da su shine daga abin da ya shafi wuyanta zuwa gwiwoyinta. Babu laifi don mahaifinta ya ga gashin kanta ko ya ga tsintsiyar hannunta ko ɗanta ko wanta ko ƙaninta ko ɗan wanta ko ɗan ƙaninta, dan ya ga gashin kanta ko dan ya ga duk dai waɗanda suke haramun ne su aure ta. To wannan dan ta bar gashinta a buɗe babu komai, dan ta bar tsintsiyar hannunta a waje, a ƙorinta a waje babu komai. Ina fata an fahimta. Waɗannan bai halatta ba, wato dan wannan shine iyakacin abin da zata yake abin nan shari'a ta haramta daga ƙirji zuwa abin da ya shafi gwiwoyinta. Amma abin da ya shafi alakar ta tsakaninta da mijinta, to wannan shi miji ba a yi masa hijabin komai ba. Wannan shine ka'ida ta shari'ar musulunci. To don saboda haka abin da wannan aya dai take ɗauke da shi kenan, tana faɗin alaka da tsakanin mace da waɗanda suke wajenta. Sai Allah ce wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin. Wala yadribna bi arjulihinna, bi halatta wa mata su rinka buga kafafunsu da juna, li yu'lama ma yukhfina min zinatihin, domin a gane abin da suke boyewa na ado. Wannan aya tana magana ne akan wata ɗabi'a da mata suke a lokacin jahiliyar farko. Idan mace ta yi ado za ta wuce tsakanin maza kuma tana son a ganta, to suna sa waɗansu karafa, waɗansu na munduwa a kafarsu, nan kafar hagu da kuma kafar dama.
Idan ta kusan zuwa inda maza suke, sai ta bugi kafar dama da kafar hagu, karfen yayi kara dan a wayo a ganta. To sai ayar ta ce wala yadribna bi arjulihinna, su daina buga kafafunsu da juna, li yu'lama ma yukhfina min zinatihin, dan su jawo hankalin mutane a ga abin da suka ɓoye na ado. Aka ce bai halatta su yi haka ba. To a yanzu ina jin dai mata ba sa sa irin wannan mundayen a kafa a nan wajen mu. To amma dukkan abin da zai wakilce shi, abin da zai zanto ya jawo hankalin mazaje zuwa gare ki lokacin da yake kan titi, to bai halatta ba ki. Kamar surutu, akwai matan da suna tafiya suna surutu a titi tsakaninsu da juna, suna motar haya suna surutu, tafi kowa rakaɗi. Ka ga mace a motar haya tana baiwa dukkan mazan da ke cikin motar labari, ita kaɗai ta zama gidan rediyon Kaduna, kowa ita yake saurare ya ji me take cewa ne, ta yi ta surutu ba ji ba gani. To duk wannan bai halatta ba. Akwai waɗanda suke da gidadancin da ma suna cikin motar haya, yaro zai kuka yana son mama, su fito suna bashi nono a cikin motar haya, don tsabar gidadanci da ci baya irin nata. To duk wannan bai halatta ba mata su yi irin waɗannan al'amura. Saboda haka karki zanto mai surutu akan titi. Sannan kuma idan zaki fita karki sanya turare, turare sai a cikin gida zaki sa tsakaninki da mijinki. Bai halatta ba mace za ta fita ta sanya turare. To don haka wannan ya kamata don mata su kula da su. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Imam Muslim ya rawaito ko waninsa yana cewa akwai waɗansu nau'ika guda biyu na ‘yan wuta, har yanzu ban gansu ba, amma nan gaba ne za su faru. Annabi ke faɗin haka a lokacinsa. Yace sinfani min ahlin nar lam arahuma qattu, kala biyu cikin ‘yan wuta har yanzu ban fara ganin su. Kashi na farko ya ce mutanen da za su ɗauki bulala suna bin mutane suna ta dukansu, su riƙe bulala kamar jelar shanu, suna bin bayan Allah suna ta zanga musu ita suna zaluntar su. Sai malamai suka fassara wannan hadisin da cewa su ne azzaluman masu mulki, waɗanda za su sace kuɗin talakawa karraf su zaman su. To waɗannan da su aka fassara hadisin. Annabi ce a zamanin shi babu, amma kuma za su zo nan gaba. Nau'i na biyu daga ciki, nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ilati la yajiduna rihal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 am. Kashi na biyu su ne nisa'un kasiyatun ariyat, mata waɗanda suke kasiyat, ga su da tufafi a jikinsu, ariyat, amma kuma tsirara suke. Tufafin bai wadatar ba, bai kai irin tufafin da ake buƙata mace ta fita da shi ba. Za a gansu ga su da tufafi amma kuma tsirara su. Ma'ilatun mamilat, ma'ilat suna tafiya suna canja tafiya, suna canja salon tafiya, kafin ta yadi 100 ta canza salon tafiya sau biyar ko sau shida. Mumilat kuma suna koyawa waɗansu yan uwansu mata irin wannan ɗabi'a. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kawunan su kai ka ce tozon raƙumi ne, an tattara gashi ko an yi nan da shi ko an yi nan da shi da sauransu, ko a tattara shi a yo gaba da shi, irin dai salo da shaidan ke koyawa mata na fita ta zamani. Sai annabi ce la yajiduna rihal janna, ƙanshin aljanna ba za su ji ta ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 am, ƙanshin aljanna kuma ana jin sa tsakaninka da ita tafiyar shekara 500, amma za ka ji ƙanshinta. To su wurin da za su je ko da tsakaninsu da aljanna kai shekara 500, wannan wurin ma ba za su je ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cikin wannan hadisi. To don haka ne sai aya ta rufe da cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku mummunai, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta a gaban Allah ta'ala. Duk abin da za a faɗa wanda ya shafi maza ko wanda ya shafi mata a wajen wa'azi da faɗakarwa, Ƙauna ce ta sa ake faɗawa mutum abin da aka san zai cuce shi ta fuskar addininsa don ya gyara. Saboda gyaran a nan ne yake. Idan mutum bai gyara ba daga nan gurin a rayuwarsa ta duniya, ya je lahira a haka, to babu wani uzuri da zai gabatar ma Allah a gobe kiyama. To don saboda haka wannan shine ɓangare na farko da ya shafi wannan lecture. Kun ga na tabbatar ba za ku yarda ba a ɓangare na biyu na jihadin, domin shi kansa wannan ba a gama shi ba. To don haka muke faɗakar da ‘yan uwa mata akan cewa lallai daga cikinku a samu waɗanda za su zanto a ku bar ba ku a samu waɗanda za su zanto suna haskakawa sauran ‘yan uwansu mata fitila, suna wayar musu da kai ta fuskar addini, su wayar musu kai game da rayuwar addinin musulunci don su dace da falalan sun yi kira zuwa ga alkhairi. Alhamdulillah, a halin yanzu akwai ci gaba ƙwarai da gaske idan an kwatanta da shekarun da suke wucewa baya. Kowace shekara sai kaga an samu ci gaba. Ana karatu zaka ga mata, ana kiyamun laili za ga mata, kuma akwai wani wurin da za ga ƙungiyoyin mata haka waɗanda suke waɗansu ayyuka na addini, waɗansu su buɗe makarantu, waɗansu su buɗe cibiyoyi irin na koyar da 'yan uwansu mata yaƙi da jahilci, su san ilimin zamani, koyar da su ilimin addini, su san ibada, koyar da su waɗansu sana'o'i na hannu waɗanda suka dace da rayuwarsu da mata, saƙa, ɗinki da sauran waɗansu al'amura. Amma har yanzu wannan ɗin ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Akwai bukatan a samu mata waɗanda suke masu himma a cikin kwakwa wanda suka yi karatun zamani sosai kuma suke da fahimtar addini, kyakkyawan fahimta. To ya kamata su taimaka wajen wayar da kan 'yan uwansu mata ta irin wannan fanni, ya kasance an gyara rayuwar gaba ɗaya ta tafi akan addini yadda ake buƙata. Babu yadda za a iya gyara tarbiyya a kowace ƙasa a duniya in ba mata ne suka bayar da haɗin kai wajen gyaran tarbiyya ba, domin su suke tare da yara ko da lokaci. Alaƙarsu da yara ta fi alaƙar yaro da mahaifinsa. Mahaifi wani idan ya fita da safe kafin yaro ya tashi daga barci baya dawowa gida kuma sai yaro ya yi barci, sai a yi sati yaronsa bai gan shi ba, saboda haka bai san me ake ciki ba. Uwa ce idan ta san abin da take yi, tana da ilimi, za ta san cewa ya za ta tattali wannan yaron ya zanto babba nagari a nan gaba. Saboda haka nake kira da babban murya ga yan uwan mata da iyayen mata bisa ga cewa su zage don su ƙwarai da gaske wajen ƙoƙari da tabbaka addini. Idan kina aiki a wani wuri, a wata ma'aikata, ko kina koyarwa a wata makaranta, ko kina zaune a wani, ya zanto cewa ke ce sauran yan wanki mata za su ga abin koyi tare da ke wajen gaskiyar ki, wajen riƙon amana ki, wajen shigar da kike na tufafin nan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kirayi dan uwansa zuwa ga alkhairi yana da adadin ladan mutanen da suka bi shi akan wannan alkhairin, ko su nawa ne. Saboda haka ya zanto cewa an yi koyi da ke akan wannan. A ɓangaren maza, akwai abin da ya kamata in nasihanci yan uwa maza a kai dangane da rayuwar mata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da aya a cikin Alkur'ani, suratul Nisa. Babban dalilin da yasa aka saukar da wannan aya ko sura shine don kare haƙƙin mata sakamakon zalunta su da mazaje ke yi a tun da can a lokacin jahiliya. Irin yadda su mata suka ringa koyi da matan jahiliya na da, har yanzu kuma akwai irin maza da suke koyi da mazan jahiliya na da. Yadda aka yi amfani da wannan sura don magance matsalolin da, haka kuma za a yi amfani da wannan sura don magance matsalolin yau. Akwai koke-koke da zaka rinka ji daga 'yan uwa mata dangane da mazajensu, wanda kuma zaka tabbatar cewa gaskiya ne. Bincike ya nuna da dama daga cikin wannan koke-koke gaskiya ne. Mutum ne ke tare da mace tun tana yarinya, Sun zo sun yi aihuwa uku, huɗu, biyar, shida. To kuma nan sai ya ga wata matashiya yar bana bakwai. Saboda haka da ya auro ta sai yake gallazawa wannan bala'i kuma. Yana jin kunyar ya ce zai sake ta, amma zai takura ta da gangan har sai ita kanta ta gwammace kiɗa da karatu. Ya zanto cewa ba shi ne ya sake ta ba, a ita ce ta nema. Da an yi magana sai ita ce ta nema. To ko musifa yake mata har ta ji da cewa gara ma a sake ta mata huta. Wai dan saboda me? Ta kwana biyu ta tsufa. Waye ya tsufar da ita? Kai da kanka. Kai ne ka haifar mata da dukkan wannan tsufan da take ciki. Yara sun yi mata yawa. A sanadiyan wa? A sanadiyar ka. Baka tunanin kai ma ba za ka zama ba haka ba, za ka tsufa. Akwai wanda za su ɗauki lokaci da mace, musamman waɗanda suke da hali, manyan 'yan boko da 'yan kasuwa waɗanda suke da hali, su ɗauki lokaci da mace ɗaya biyu, ita ce uwar yayansa gaba ɗaya. To yanzu kuma an samu daula, an samu rayuwa mai kyau, to sai a samu yarinya karama yar bana bakwai sai a sirka ita, amfanin ta wannan ta zuwa fati ce. In za shi fati da ita za shi, in za shi waje da ita za shi. Kuma ita ba a raban gida, ita wannan kawai ka'ida ne. Wato akwai wanda idan ma yana da mata sama da ɗaya din baya raban gida, sai inda ya ga dama ya je. Wai ya raba kwana ya ce wance kwana biyu, wance kwana biyu, babu wannan raban. In ta ga dama ta zauna, in ta ga dama ta tafi. Ita kuma baiwar Allah tana ganin ga sai ƴaƴansu biyar, ƴaƴansu bakwai, in ta tafi ma ina za ta? Kila mahaifinta ya rasu, ga yadda rayuwa ta yi tsada yanzu. Idan aka ce ta koma gida, ko da wani ya ce zai ɗauki nauyin abincin ta sau uku, sabulun wanki da sabulun wanka kawai ya ce ta wahala. Akwai mara imanin da zai saki mace ta tafi da yara biyu ko uku, kuma ya ƙi zuwa, kuma ya ƙi taimakawa wajen gudanar rayuwar waɗannan yaran, karatunsu da tarbiyyansu. Duk akwai mazan da suke irin waɗannan. Ya kamata mutum ya ji tsoron Allah game da irin waɗannan. Zalunci ne babba mutum yake game da matarsa. Idan har kana ganin akwai wani abu da ake a waje da yake burge ka, ka zo ka samu matarka a gida ku sasanta. Wance kin ga ina ganin fa akwai abubuwa da nake gani a waje suna ɗaukar hankali na, ke a gida ba ke yi. Kai ne za ka kawo sabulun wanki, kai za ka kawo sabulun wanka, kai za ka kawo turaren wuta, kai za ka kawo turaren shafawa, kai za ka kawo atamfa, kai za ka kawo duk abin da ake buƙata na kayan ado, ka ce a rinka maka. Ka ba ta time table, ka ce gashi daga nan zuwa sati in ga wani irin gyara zan samu ko ci gaba zan samu, ga abin da nake so in gani tare da ke. Sai ka taimaka mata, ka nasihance ta. Idan kuka rabu, ‘ya'yanka ne za su samu kansu cikin matsala. Duk irin gatan da yaro zai samu a gidan mahaifinsa, matuƙar uwar ba ta nan, ba zai ji daɗi ba. Duk irin gatan da yaro zai samu a wajen uwarsa, matuƙar ba ubansa, ba kuma zai ji daɗin rayuwarsa ba. Idan ya kasance ka sake ta kayan biris da ita, ga yara tare da ta kayan biris da su, wannan yana tasirantuwa a cikin zuciyar yaro, ya rinka jin cewa gaba ɗaya ma kamar shi baya da gata kenan. Zai ga abokanansa na wasa ko abokanansa a makaranta, wani baban shi ya kawo shi makaranta, wani baban shi ya zo biya school fees a makaranta, wani babansa ya dawo da yamma ya taho da ayaba ne da lemo ne da gwanda ne, ya je ya tare shi na oyoyo oyoyo, ya karɓi wannan leda ya shiga gida, shi ko bai ga ubansa ya zo ba. Takaicin da yaro yake ji a wannan lokacin ba ƙarami ba ne, kuma wannan yana haifar da zango na farko na salon rayuwar da yaro zai ɗauka a nan gaba. Duk abin da ya shiga a lokacin za ka yi wahalan kankare shi a cikin zuciyar yaro. Idan ya ɗauka cewa dukkan environment ɗin mutanen banza ne, to ba zai taɓa fahimtar mutanen kirki ba ne ba nan gaba. Dan shi a fahimtar sa sun taho suna wasan ƙasa su biyar, wannan babansa ya zo ya kama shi a guje oyoyo ya raka shi gida, wannan ya zo shi an ware shi, shi ne saboda kama shi kun shiga da shi ba, abin da ke jin haushi kenan. Su kuma suna ganin ai ba su ne mahaifinsa, kai kuma mahaifinsa ka je can wurin saboda ka samu wata yarinya matashiya ta ɗauke maka hankali, ta ɗauke ma kewa, to kuma za ta zo ta kwana biyu kuma sai ka yaya.
Ka tuna cewa irin taimakon da matarka take maka lokacin da kuke raye da ita, taimako da agaji da take maka wajen rayuwa, ta yi maka abinci, ta kare ka daga aukawa cikin zina, ta kula da yaranka. Kamar yadda na buga mana misali a kwanaki, mata Allah ya ba su juriya wajen kula da yara. In ka sami yarinya yar shekara 9, aka ce ga kannanta guda 4, mahaifiyarta za ta asibiti ta je ta dawo, a ce na bar miki wannan yaran guda 4 ki kula da su tun daga ƙarfe 8 har ƙarfe 2 na rana. Yarinyar na yar shekara 9 za ta iya riƙe yaran nan 4, ta yi musu abinci, ta yi musu wanka, ta sharewa wannan majina, wannan ya yi fitsari ta canja masa wando, wannan ya yi menene, sai har mahaifiyarta ta dawo cikin kwanciyar hankali yarinyar ta riƙe wannan yara. Amma a ce a madadin yarinyar a kawo ubansu ɗan shekara 50, shi zai riƙe wannan yaran guda 4, uwar ta tafi asibiti za ta je ta dawo, wancan ya yi amai, wancan ya yi fitsari, wancan ya ɗauki kofin koko ya watsa nan. Wallahi sai mutum ya haukace kafin uwar ta dawo, sai kanka ya kusa bugawa, ka rasa yaya za ka, wai me ke faruwa ne haka? Allah Allah kake ka ji ta yi sallama, tana yin sallama ce to dama an kusa kiran sallah a masallaci, zan fita sai yana duba agogo, 12 yana duba agogo masallaci zan shi, sauri yake, ya gaji kansa ya buga. To sai ka tuna cewa a kullum haka take tare da su. Kai yanzu awa 2 ka kasa yi tare da su, wannan ƴaƴan kuma naka ne, wani ɓangare na jikinka wannan ƴaƴan ka kasa yin awa 2 da su, ita kuma a kullum haka take tare da su. Kuma yadda kake so ta taitaye ka, a ta taitaye su, haka kake kai ma kuma za ka zo wai kuma ka langabe kuma ta taitaye ka. Yadda ka san ta kula da su wai kuma kai ma ta kula da kai. Kuma kana son kowanne a yi shi 100%, a yi wancan 100% kuma kai ma ɓangaren ka a yi 100%, ya za a yi? A sai ka yi adalci, ka kwatanta in kai haka barwa yaran. Ado za ka yi fa yanzu za ka fita, ka sa turare ka fesa, an baka yaro riƙe mun shi in ɗauko maka kaza. Idan aka riƙe ma shi, ana kana riƙe shi tallara maka fitsari, sai ka kai haka da hannu, sai an ga kayan ki, wai kai ba naka ba ne, wai an ga kayan zo ki karɓi ɗanki. Ita ko da fitsarin da komai za ta sa a jikinta, yana kuka yana sa mata yawo, duk bata damu ba, hankalinta ba kwanta sai ya shiru. Kuma duk kaiwa za a wa gatan, sai yaron ya girma ka zanto kai ne uba. In aka rabu ma da ƙarfi za ka je ka kwato shi daga gidan, da ƙarfi sai an bani nana. To sai mutum ya ringa adalci a cikin irin waɗannan al'amuran. Kullum idan ka ga haƙƙinka a wurin mace kace kana so, to kai kuma ka tuna haƙƙinta a wurinka. In akwai abin da kake buƙata game da wurin mace, kai kuma ka tuna buƙatar ta game da kai. Shi ita buƙatar ta game da kai ta biya? Ko kuma kai naka kawai kake so buƙatar ta biya, baka son ta ta biya? Duk abin da kake buƙata a wurinta tana buƙatar makamancin wani abin ko rubin sa a wurinka. Yadda aka wajabta ta yi maka, haka aka wajabta kai mata. To duk waɗannan yana cikin ababen da ya kamata mutum ya kula da su a rayuwa ta yau, don ya kasance an sauƙaƙa wa mata matsalolin da suke ciki. Amma in mutum ya ce zai biye wa kallace-kallace, ga wance, ga wance, ga wance, ga wance, ganin wance kuma zai wulaƙanta wance, ganin wance zai wulaƙanta wance, to shikenan kullum zaka zama zawwaq. Haihuwa dai ba za a daina ba, kuma yara ba za su daina tasowa ba, kai kuma kwanakin ka tafiya suke, har za a zo lokacin da za a ga yarinya din ka ce a'a kai mata tsufa, takeici ya riga ya gama da kai. Dama su abu guda biyu suke kula da shi, ka tsufa ba magana, kuma baka da kokobo to kuma nan ma ba magana. Idza shaba rasul mar'i aw qalla maluhu fa laysa lahu fi wuddihinna nasibu. Inda aka ce kanka ya furfura to kuma tafiya ta tafi kenan. To tun kafin lokacin sai ya kasance ka tarere wanda aka taso tare. Saboda haka yini ne na azumi, ba zan so in tsawaita mana da yawa ba.
Kuma bisa ga dukkan alamu ina ganin akwai tambayoyi masu tarin yawa a nan gurin. Nake gani ya kamata in dasa aya. Abinda duk muka faɗa daidai a cikin maganganun da muka yi, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, kurakuran da muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu gaba ɗayan mu, mazan mu da mata, a gidan aljanna ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko kuma dole sai da wannan amma na kuma
Kuma yanzu na faɗa tun da wasu lokacin da nake magana, dan an sanya hijabi ba zai hana a kasa fahimtar karatun zamani ba. Sai dai kawai mu da muka tashi aro karatun zamani sai muka aranto har ɗabi'un masu karatun, a maimakon mu ɗauko tsabar karatun mu yi aiki da shi, mu zauna da al'adunmu da addininmu. A'a, sai suka rinjaye mu, suka ci nasara akan mu wajen mu ɗauko karatun sannan kuma tare da ɗabi'o'insu. Ɗalibai da suke irin wannan karatu, musamman mata, wani abu ne wanda ba su da iko a kansa, tunda doka ce ta kwaleji ko kuma doka ce ta makaranta. Wani abu ne wanda mutum ɗaya ba zai iya zartar da shi shi kaɗai ko ce shi ba zai aiki da shi ba. Sai dai a nan gurin kira ga waɗanda suke da ta cewa a cikin harkokin gwamnati da kuma harkokin ilimi, musamman musulmi, kan su yi tunanin ya za su kawo gyara a irin wannan. Kuma za a iya kawo gyara ɗin idan ana so. Babban dalili da nake cewa za a iya kawo gyara, a wani gwamna daga cikin gwamnonin da suka gabata jihar Kano, kafin zuwan wannan gwamna, duk ma'aikata mata masu aiki na nasin suna yi ne da ɗan ƙaramin riga wadda take ba ta wuce gwiwa. A wani lokacin ka ga rabin cinyar mace a waje. Musulma ne musulma ce ko ba musulma ba, haka suke. Amma lokacin da wannan gwamna ya zo, sai bayar da doka, ya zama doka ga ma'aikata ma mata masu aiki na nasu cewa kowace sai ta sanya doguwar riga ta kaftani wadda za ta kawo gwiwa da kuma dogon wando. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ya kawo ba. Ya sunanta wannan, kuma har yanzu ana aiki da wannan, duk da cewa akwai fitanannun matan da za a je a ɗinka rigar kuma ta matse. Kaga dai shi ba laifin shi wani wannan. Za su iya mai faɗin kuma wannan su ne suka ga dama suka kare wannan. To saboda haka ga samun irin waɗanda suke a cikin kusoshin gwamnati waɗanda za su fahimci addini, su gane irin wannan matsalar, su sanya baki, akwai buƙatar irin wannan. Wannan kuma shine amfanin kai ilimin zamani, dan ya kasance kai amfani da dukkan damar da ka samu wajen agaza ma addininka. Saboda haka ɗalibai mata da suke samun kansu a cikin wannan hali sun samu kansu cikin larura ne. Illa iyaka larura ba za ta hana ko mai ta kira ga manya ba waɗanda suke da ta cewa a cikin harkar gwamnati, musulmi, su ga cewa ya za su kawo wa wannan abin wato juyi, ya kasance an samu canji wanda zai dace da mu, tsarin addinin mu da kuma al'adunmu da ɗabi'o'inmu. Allah shi mana gaban ka tabbata.
Wannan yana tambaya a kan sashi na jihadi wanda ya shafi dukkan al'amuran musulmi. Wanda ku da Allah muna roƙon malam a yi mana bayani, domin a nan kwaleji za ga cewa wasu daga cikin malamai har da kuma ɗaliban akwai wasu abubuwa na jihadi wanda hakika ba a kiyaye. To yana son malam ya ɗan taɓa kan wannan shafi.
Jihadi abu ne mai faɗi ƙwarai da gaske. Amma Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad, idan ka hada sai ya zama martaba ko daraja daraja har 12, wanda ya kammala su gaba ɗaya shine ya kai matuka a fagen jihadi. Jihadin farko shine jihadun nafs, mutum ya gwagwarmaya tsakanin shi da kansa, ya yaki zuciyar shi, ya ci nasara a kan shaiɗaninsa, ya koyi dukkan abin da yake bukatan ya aikata ko ya faɗa game da addini, ya zanto ya san shi a ilmance. Idan mutum ya san abin a ilmance, mataki na biyu ya aiki da shi.
Idan mutum ya yi ƙoƙarin aiki da abin da sani iyakacin iyawarsa, mataki na uku, ya yi ƙoƙarin faɗakar da duk wanda ya samu faɗakarwa. Makwabcinsa ne a cikin aji, makwabcinsa ne a hostel, ga gadonka ga gadon shi, ɗaki ɗaya kuke, masallaci ɗaya kuke sallah, faɗakar da shi irin abin da ka sani na alkhairi ko ka ji an taɓa faɗa. Mataki na huɗu, yin haƙuri akan duk abin da zai je ya zo yayin da kake ƙoƙarin faɗakar da mutane. Matukar za ka ce wa mutane ku bar kaza kaza ba kyau, ku gyara kaza, to kuma sai sun tsane ka, sai sun yi gwagwarmaya da kai. To a lokacin kai kuma sai ka jure ka haƙura ga dukkan abin da za a faɗa game da kai. A iya cewa riya kake ba dan Allah kake ba, a iya cewa a shi wani ya fi kowa zafin addini ne, ka ƙyale mu shakata. Duk wannan ba zai hana gobe ka sake maimaita gaskiyar da ka sani ba. To idan mutum ya samu wannan mataki na farko, fahimtar gaskiya, aiki da ita, faɗakar da wanda ka samu damar faɗakarwa cikin makwabta, 'yan uwa, dangi, yin haƙuri akan duk abin da za a faɗa ma sakamakon riko da gaskiya, ka gama da tubalin farko na jihadi, ka gama da jihadin cikin gida na karan kanka, sai kuma jihadin waje. Jihadin waje kuma shine wato wanda mutum zai fuskanci waɗanda suke ba musulmai ba. Farkon abin da zaka fara fuskantar su da shi shine ka musu tallar addinin musulunci, faɗakar da su, kiransu, da nuna musu roman da ke cikin addinin musulunci, da nuna musu illar da ke cikin addinin su da suka riƙa suka gada iyaye da kakanni. Kaga wannan nuna kai sai ka san falalan nakan kafin ka iya tallar sa a kasuwa wani ya ganshe ce yana so. Kuma sai ka ɗabi'antu da nakan, ɗabi'unka za su jawo hankalin wanda baya cikin nakan ya ga cewa ya dace shiga cikin naka. Duk wannan yana cikin jihadi da ake buƙata mutum ya yi dangane da abin da ya shafi wajensa. Kuma mutum ya rinka ɗaukan mas'uliyya, ya rinka jin cewa shi na jama'a ne, kamar da na gabatar tun a farkon lacca ta, cewa ka rinka jin cewa kai na jama'a ne gaba ɗaya, ba na karan kanka ba ne ba. Ba buƙatar ka kada mu ta biya ba, buƙatar musulunci ta biya, buƙatar yan uwanka musulmi ta biya. Kai din wannan ta biya ko taka bata biya babu komai. Wannan za ta sa lokacin da kake ɗalibta in ka samu irin wannan tarbiyyar, ko da ka kammala ɗalibta ka je ka kama aiki, ba za ka ɓace cikin taro ba. Lalle za a rinka jin ɗuriyarka a kowace ma'aikata kake, a wani kamfani kake, za ka zanto tamfar turare ɗan goma.